Duk wani lokacin da za mu buga match da Ivory Coast, babban wasa ne don manyan kasa ne guda biyu suka haɗu. So gashi yau kuma mun zo gidansu za mu buga tare da su. Eh, duka suna da magoya bayan da za su, amma abin da za mu yi sai dai mu yi iya ƙoƙarin mu gani abin da za mu iya samu a cikin wasan. Duk da cewa a gida suke buga, so iya ƙoƙari za mu yi. Kuma in ka duba suna buga a gida, kuma wannan pressure din zai musu yawa a kansu, ko ba haka ba? So dole su fito su ce suna neman ƙwallo. So a garin haka sai ka ga mu kuma mun samu nasara. So abin da zan iya faɗa shine Allah da za mu yi iya ƙoƙarin mu mu samu nasara wannan wasan. Duk wanda ya ƙoƙari kuma duk wanda yake da rabo, sai kaga Allah ya bashi. So in Allah ya yarda ranar za mu fito iya ƙoƙarin mu mu ga abin da za mu iya yi a wannan wasan.
Ya ba wasa ne wanda zai muna sauƙi ba, saboda suke masaukin baki kuma country su muke, amma da suke da 'yan wasa kuma muna da 'yan wasa. Insha Allah za mu yi trying na mu ga mun samu maki 3 nan a wannan wasa insha Allah. Najeriya muna da 'yan wasa da yawa, wannan bai fi wannan ba, wannan bai fi wannan ba, amma insha Allah za mu yi ƙoƙari mu yi gyara in mun samu irin wannan damaki mu yi amfani da su mu ci ƙwallo insha Allah. Mu abinda mun ka zo yi nan, mu buga ƙwallo mu ci ƙwallo. Mun zo cin Nation Cup ne, Allah ya yarda ya ba mu sa'a, kawai shi muke dibi, ba wai muna dibin gaba ɗaya ana supporter in wasu ba a supporter mu ba shine ba. Abinda muke buƙata kawai, babu abinda muke buƙata bayan nasara. Abinda ya kawo mu nan, aiki ya kawo mu, za mu sa kanmu mu ga mun yi abin da ya dace har zuwa lokacin da za a kai ƙarshen wannan.
Bayan da aka tashi wasan kuwa, mun zauna an tattauna cewa to ba wai ba mu yi da kyau ba, amma goal bai zo ba, to ya za a yi? Ya kamata mu gyara saboda next match muka samu irin wannan opportunity mu samu wuce. Ai motivation namu shine cewa saboda mun san cewa suna da kyau, mu ma muna da kyau. Yanzu suna da confidence cewa sun ci first match, ai sun kalla wasan mu za su ce ai kaga sun kasa cin goal, a yanzu ya kamata mu sake cin su kuma. Ai wannan opportunity da muka samu, ai dole sai mu ci, saboda mun san cewa suna da full confidence cewa ai za su iya cin mu.